Oga Habib, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Musa kallon Bilya yayi ya ce, "Malam, duk ka wani tada hankalinka. Babu wani abu da zai faru. Na fi tunanin bacci ne ya kwashe ta. Kuma ka san wani idan yana bacci zaka riƙa jin yana nishi." Bilya cikin rashin yadda da abin da Musa ya ce ya ce, "Musa, to me yasa ba sa falon? Me ya shigar da ita bedroom ɗin Oga Habib?" Ko daga jin yadda Bilya yake magana, ka san cikin fargaba yake sosai. Musa cikin mamaki yake kallon Bilya. Sannan ya ce, "Haba Bilya, ka san me kake son cewa kuwa? Kar fa ka manta, Oga Habib ba cikin hayyacin shi yake ba. Sannan ko da a ce cikin hankalin shi yake, kai sanin kanka ne, Hassana bata isa ya kallo ba. Don haka ka saisaita kalamanka." Bilya cikin jin haushin maganganun Musa ya juya ya tafi ya bar Musa a gun tsaye. Musa ma biyan bayan shi yayi suka tafi. Hassana ko na jin maganganun su Bilya sama-sama, amma ba ta jin me suke cewa. Hassana haka tai ta maleluwarta a gadon Habib. Habib ko duk inda Hassana ta yi yana biye da ita. A haka bacci ya kwashe Habib yana riƙe da hannun Hassana. Hassana ko sai gab da asuba ta ji sauƙi daga yadda take ji. Nan fa bacci ya ɗauke ta. Habib ko da ya tashi ya ga Hassana kwance tana bacci. Kwanciya yayi shi ma gefenta yana riƙe da ita. Hassana sai ƙarfe 7 ta farka. Cikin mamaki da tsoro Hassana take kallon kanta. Jikinta babu kaya, ga ta kwance da Habib a gado ɗaya, yana riƙe da ita. Hassana tsabar tashin hankali da tsoro, kawai sai ta sa kuka ta tashi da sauri ta nufi falo don ɗauko kayanta. Habib kuma na ganin Hassana ta sauka kan bed ɗin, shi ma ya yi sauri ya sauka ya bi bayanta. Hassana ta ɗauko rigarta kenan za ta sa, sai ga Habib ya fito. Ta san gurinta zai zo. Hakan ya sa Hassana cikin kuka ta ɗaga ma Habib hannu, alamun dakatarwa. Ta ce, "Oga Habib, kar ka ƙaraso inda nake wallahi." Hassana ta faɗi maganar cikin kuka. Habib ko da kallon Hassana kawai yake, ba gane me take cewa yake yi ba. Inda take ya zo, yana zuwa ya riƙe hannunta kamar yadda ya saba. Hassana ko na ganin Habib ta yi sauri ta zura rigarta. Dama doguwar riga ce, sannan ta ɗauko hijab ɗinta ta saka. Ta ci gaba da kukanta. Har yanzu Hassana kuka take. Zaune take kan kafet ɗin ɗakin tana kuka. Habib kuma na riƙe da hannunta yana aikin kallonta. Hassana tunani ta fara yi a hankali, tana tuno abin da ya faru da ita, ya fara dawo mata kaɗan-kaɗan. Tabbas, idan bata manta ba, tunda ta sha maganin da Farida ta bata, ta rasa natsuwarta. Hassana kallon wanda ta bata ta ba Habib ta yi. Alhamdulillah, Hassana ta ce. Ganin wanda Farida ta bata ta ce ta ba Habib ɗin bata bashi ba. Don tabbas wannan maganin ne. Kuma yana da wani sinadari na ɓatar da hankali, cewar Hassana. Amma kuma ai Anty Farida 'yar uwar su Oga Habib ce. Ba za ta bashi abin da zai cutar da shi ba. Tom amma ni me yasa maganin ya yi min haka? Haka dai Hassana ta gama tambayar kanta ba amsa. Kuma still bata bar kukan da take ba. Hassana na nan zaune tana kuka ta ji knocking. Share hawayenta ta yi sannan ta je ta leƙa ta window. Hassana Bilya ta gani tsaye ya naɗe hannayen shi a kan ƙirjin shi. Yana mata wani irin kallo da ya sa ta sha jinin jikinta. Hassana cikin sanyin murya ta ce, tana duƙar da kai kamar munafuka ta ce, "Oga Bilya, ina kwana?" Maimakon Bilya ya amsa ma Hassana gaisuwarta, sai cewa yayi, "Hassana, jiya me yasa da muka buga ƙofa baki buɗe mana ba?" Hassana cikin rawan murya ta ce, "Oga Bilya, bacci ne ya kwashe ni." "Amma me yasa baki kwanta falo ba, kika shiga bedroom ɗin Oga Habib?" Hassana sosai ta tsorata da kalaman Bilya da yanayin yadda yake mata magana. Hakan ya sa ta cikin rawar murya ta ce, "Oga Habib ne ya kai ni."
Bilya kallon Hassana yayi, ya daɗa yana kallon ta sannan ya ce, "Hassana, me ya saka ki kuka?" Shiru Hassana ta yi tana wasa da fingers ɗinta. Bilya ƙara maimaita ma Hassana tambayar shi yayi. Ya ce, "Hassana, na ce me ya saka ki kuka?" Hassana kuka ta sa, still ta kasa yin magana. Farida, ko da zuwanta kenan, ta zo ganin ƙwaƙwaf, da sauri ta laɓe tana mai jin daɗin ganin Hassana da ta yi tana kuka. Don ko ba a faɗa mata ba, ta san mai faruwa ta faru tsakanin Hassana da Habib. Farida cikin jin daɗi ta koma ɗakinta. Tana zuwa ta faɗa kan bed ɗinta tana jin daɗin abin da ta gani. Don tabbas Hassana kukan da take yi na kusantar ta ne da Habib ya yi, a cewar Farida. Waya Farida ta ɗauko ta kira mahaifiyarta, Hajiya Murja, don yi mata albishir. Hajiya Murja na ɗauka Farida ce cikin jin daɗi. "Momi na, albishirinki." Daga can ɓangaren Hajiya Murja ta ce, "Goro fari ƙat ƙato." Farida cikin murna da ɗoki ta ce, "Momi na, wallahi na yarda da aikin malam mai biyan buƙata dole. Momi na, aiki ya karye, don Oga Habib ya kusanci Hassana. Yanzu haka maganar da nake miki kuka take. Yanzu Momi ki je gun malam ya baki na barin ta gidan, shi ki zo da shi. Don ni wallahi bana son ta ƙara kwana a gidan nan." Hajiya Murja ita ma cikin jin daɗin nasarar aikin da suka yi ta ce, "Tom Farida, yanzu sai hankalinki ya kwanta ko? Kin ga dai alamun nasara ko? Yanzu bari in yi breakfast, idan na gama in yi wanka, sai in je gun malam ɗin. Daga can zan zo nan." "Tom Momi, sai kin zo." Farida na kashe wayar, na faɗin haka ta kashe wayarta. Tana mai jin farin ciki a ranta. Can ɓangaren su Hassana ko, Bilya cikin damuwa ya ce, "Hassana, please mana. Don Allah kar ki sa ni shiga wani yanayi. Me yasa kike kuka?" Hassana cikin shashshekar kuka ta ce, "Oga Bilya, ba na son ƙara zuwa gurin Oga Habib don Allah." Shiru Bilya yayi yana mai kallon ganin yadda take kuka. Sannan ya ce, "Shikenan Hassana, ki yi shiru. Haka nan, kar kanki yayi ciwo. In dai gurin Oga Habib ne, ki yi haƙuri. Insha Allah daga yau ba za ki ƙara zuwa ba. Ni na san mai zan ce ma Hajiya." Duk maganar nan da Hassana da Bilya suke yi, ta window suke yin ta. Bilya kallon Hassana yayi ya ce, "Bari in kira Musa, mu zo mu fidda ki." Kai Hassana ta ɗaga ma Bilya, ya juya kai ya tafiyarsa. Bilya ya tafi ba daɗewa, sai gashi ya dawo da Musa. Musa kallon Bilya yayi ya ce, "Bilya, a bata abin breakfast ta bashi mana. Tunda na ji kana cewa daga yau ba za ta ƙara zuwa bashi abinci ba." Shiru Bilya ya yi sannan ya ce, "Musa, wallahi an fara shiga haƙƙin yarinyar nan. Yanzu haka maganar da nake ma kuka na zo na same ta tana yi. Amma bari in amso abin breakfast ɗin in kai mata ta bashi." Bilya wajen Baba Lami ya je ta haɗo mai abin breakfast ɗin Habib. Bilya amsa ya yi, yana zuwa ya yi knocking ɗin ƙofar. Hassana tasowa ta yi. Bilya kallon Hassana ya yi ya ce, "Hassana, ga breakfast ɗin Oga Habib nan. Don Allah ki bashi. Ni ne miki alƙawari daga yau ba mai kuma ƙara sa ki kawo ma Oga Habib abinci ko magani." Hassana amsa ta yi ta shiga da shi. Kunun gyaɗa, abin da Habib ya fi so. Hassana zuba ma Habib ta yi ta miƙa mai, ya amsa ya shanye. Doya da ƙwan ta bashi ita kuma ya ƙi ci. Habib na gama shanye kunun, Hassana ta yi ma Bilya magana, da yake Bilya na bakin ƙofar suna jiran Hassana ta gama ba Habib abin breakfast ɗin. Hassana juyowa ta yi tana kallon Habib da ke riƙe da hannunta. Sannan ta yi wasu mintoci tana kallon Habib. Sannan ta ce, "Oga Habib, sakan min hannu zan tafi. Sai wata rana, ba zan ƙara shigowa inda kake ba. Jiya na riski kaina a wani kalan yanayi mai wuyar fassarawa. Ba na fatan haka ya ƙara faruwa da ni. Ban san nan gaba mai zai faru ba, idan haka ya kuma faruwa."
Hassana riƙe hannun Habib ta yi, ta ce, "Oga Habib, ina maka fatan alkhairi. Allah ya baka lafiya." Hassana na faɗin hakan ta juya za ta tafi. Habib ya riƙe hannunta. Hassana cikin sanyin muryarta ta kira Bilya ta ce, "Oga Bilya, na gama, ku shigo." Bilya ko da Musa suna tsaye bakin ƙofar. Dama Hassana suke jira su zo su fitar da ita. Da ƙarfi su Bilya suka sha ɓamɓare Hassana daga hannun Habib, kamar yadda suka saba. Hassana ko maimakon ta je falon Hajiya Turai, ɓangaren su na 'yan aiki ta wuce. Farida ko da ta ji shiru Hassana bata shigo falon Hajiya Turai ba, tashi ta yi ta nufi fat ɗin ma'aikatan gidan. Farida nesa da ɓangaren su Hassana ta tsaya yadda babu wanda zai ji abin da za ta ce ma Hassana. Farida na nan tsaye ɗaya daga cikin ma'aikatan ta zo wucewa. Farida kiranta ta yi, ta ce ta kira mata Hassana. Hassana ko na kwance tana jin ta duk ba daɗi, ga halin da ta tashi daga kanta duk ya dame ta. Don har yanzu komai bata sa a bakinta ba. Binta kallon Hassana ta yi ta ce, "Hassana, Anty Farida na kiranki." Hassana ba tare da ta ce mata komai ba ta tashi ta fita don amsa kiran Farida. Tsaye Hassana ta iska Farida tana jiranta. Farida kallon Hassana ta yi ta ce, "Ke kukan me ɗazu na ganki kina yi?" Hassana da mamaki ta kalli Farida don tambayar ta zo mata a bazata. Farida ko na jin Hassana ta yi shiru tana kallon ta, ya sa cikin ƙosawa ta ce, "Na ce me yasa ki kuka ɗazu da na ganki tsaye da Bilya a wajen windon falon Oga Habib?" Hassana rasa abin da za ta ce ma Farida ta yi. Kawai sai ce mata ta yi, "Anty Farida, ban da lafiya ne." Farida cikin ɗaga murya ta ce, don tana tunanin Hassana so take ta ɓoye mata Habib ya yi mata fyaɗe. Hakan ya sa cikin ɗaga murya Farida ta ce, "Ƙarya kike wallahi. Me kika ce ma Oga Bilya Oga Habib ya yi miki? Ko kina tunanin ban ji ba ne?" Hassana da mamaki take kallon Farida. Sannan cikin sanyin murya ta ce, "Wallahi Anty Farida, ban ce ma Oga Bilya Oga Habib ya min komai ba. Kawai dai ina kuka ne, shine yake tambaya ta abin da ya sa ni kuka." Farida da saurinta kamar wani zai riga ta ta ce, "Tom me ya sa ki kuka?" Hassana kallon Farida ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Na gaji da kai ma Oga Habib abinci ne, shine ya sa ni kuka." Wani murmushi Farida ta yi ma Hassana, don ita a ɗaukar ta Hassana tana karewa ne, ba ta son ta ji Habib ya yi mata fyaɗe ne. Hakan ya sa Farida ta ɗaura fuska, ta kalli Hassana ta ce, "Hassana, ni za ki yi ma ƙarya? Saboda kina tunanin ban san abin da ya faru ba?" Hassana ko ruɗewa ta yi jin abin da Farida ta ce. Sai take ganin kamar ko ta ganta ne lokacin da jiya ta cire kayanta bayan shan maganin da ta kawo mata. Hakan ya sa Hassana cikin zuba ƙwalla ta ce, "Anty Farida, wallahi babu komai. Amma idan baki yadda ba, ki kira Oga Bilya ki tambaye shi." Wani tunani ne ya zo ma Farida. Kallon Hassana ta yi ta ce, "Na san dai kin sha maganin da na baki ko?" Kai Hassana ta ɗaga ma Farida. "Ok, tom na Oga Habib fa da na ce ki bashi, kin bashi?" "Anty Farida, ki yi haƙuri, ban bashi ba. Wani na bashi wanda Hajiya ta ban in bashi. Na ma zaci wanda kika ban ne, sai yau da na tashi na gan shi, amma yanzu zan je in bashi." Marin da Farida ta yi ma Hassana ne ya sa Hassana ta yi shiru. Farida nuna Hassana da ɗan yatsa ta yi ta ce, "Don uwarki ni za ki sa in yi asara? Tom wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan." Ringtone ɗin wayar Farida ne ya sa ta yi shiru ta maida kanta ga kallon wayar. Farida na dubawa ta ga mahaifiyarta ce. Hakan ya sa Farida ta yi saurin barin gurin, sannan ta ɗaga kiran. Hajiya Turai sanar da Farida ta yi ga ta nan zuwa. Farida cikin tashin hankali ta ce, "Momi, don Allah ki yi sauri ki zo."
Wallahi akwai damuwa sosai. Farida ko cikin damuwa ta koma falon Hajiya Turai don sanar da ita zuwan mahaifiyarta. To masu sauraro, bari mu dakata.